Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Duniyar Shahara, wanda Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Duniyar Shahara ya ƙunsa. Duniyar Shahara, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙuruciya dangin hauka. Dare ne mai tsananin duhu, kasancewar wata yana gab da faɗuwa, duk da daren bai yi nisa ba. Ƙofar gidaje kuma duk sun kashe fitilunsu, daga nesa kaɗan kana jiyo hayaniyar jama'a. Aimana 'yar kimanin shekaru 10 ta shigo gidan da sanda kamar ɓarauniya, saɗaf-saɗaf ta isa windon ɗakin Hajiya Inna. A hankali ta laɓe tana leƙawa, ga tsananin sa'ar ta sai ta yi katari da abin da take fatar gani. Wato an kunna kallon. Ta yi dace kuma fim ɗin da take bala'in so ake kallo. Wato Sholay na Amitabh Bachchan. Ta laɓe jikin windon tana kallo cikin duhuwar tsakar gidan da babu wanda ya san ta shigo. Mai ɗakin Hajiya Inna da yaranta maza guda uku suna kallon sa cikin kwanciyar hankali. Cikin irin bidiyon nan ta da mai ƙaramin kaset da TV mai fari da baƙi. Kusan duk sashin unguwar babu gidan da yake da kayan kallo sai gidan Alhaji Mahi Kwangila. Shi ma lokacin da ya tafi Saudiyya aikin hajjinsa na farko ya zo da ita. Don haka kullum gidan cike yake da yaran unguwa ana kallo. Amma da zarar magariba ta yi, Hajiya za ta kora kowa gidansu. Sai dai ko ta yi korar sai Aimana mayyar kallo ta dawo ta laɓe, tana leƙen fim ɗin da ake kallon ta windo. Yau ma hakan ce ta kasance, ba su san ta dawo ba. Bayan korar da Hajiya Inna ta yi musu, daidai lokacin da aka zo gurin da aka kashe Amitabh Bachchan asirin Aimana ya tonu. Domin rushewa ta yi da gursheƙen kuka, abin da ya janyo hankalin Hajiya da 'ya'yanta suka yo waje da sauri. Tana zaune rashe-rashe tana kuka, majina da yawu sun ɓata fuskarta gaje-gaje. Hajiya Inna ta tafa hannu tana sallallami. Aimana, ashe kina nan laɓe ba ki tafi gida ba. Yarinyar nan, ko tsoron dare ba kya ji? To yanzu me ya sanya ki kukan, gaya mani? Ta zuƙi majina tana ajiyar zuciya ta ce, "Gani ne sun kashe Amita, shi kenan ba za mu ƙara ganinsa ba." Hajiya da yaranta suka fashe da dariya. Salim ne kawai bai dara ba, sai kunu da ya sha, domin ya tsani wannan cin kashin da ake yi wa Aimana a gidansu, musamman daga ƙaninsa Nazir. Nazir ya ce, "Wallahi Hajiya Inna, ban taɓa ganin sakaryar yarinya irin Aimana ba. Ki ji wai mutuwar Amita a fim ta sanya ta kuka. Shashasha doluwar banza. Tashi ki tafi gida, na san babarki da babanki suna can neman ki." Aimana ta miƙe ta yi wiƙi-wiƙi kuma da ido cike da fargaba. Dauda ya ce, "To me kuma kika tsare mu da idanuwa, sai ki tafi ko?" Ta yi wiƙi-wiƙi kamar za ta saki zawo cikin wando. Bakinta yana rawa ta ce, "Tsoron hanya nake ji kada su biyo ni su kashe ni don na yi magana." Suka kuma fashewa da dariya, har da riƙe ciki. Gurin Nazir ya finciko ta yana faɗin, "Wallahi sai kin fita, uban waye ya ce kika yi dare?" Salim ya doka masa tsawa yana faɗin ya sake ta, ya daina janta. Amma Hajiya ta ce, ya fice da ita, idan ba haka ba, ba za ta fita ba. Nazir ya ci gaba da janta, ta bi shi zuƙui-zuƙui tana kuka. Hajiya Inna ta kuma fashewa da dariya ta tafa hannu. Har Nazir ya fice da ita har waje ya dawo. Suka koma cikin ɗaki suna dariya. Salim kam tsaye yayi da takaici yana duban soro, yana ji kamar ya bi ta. Hajiya Inna ta leƙo ta doka masa tsawa. "To kai me kake yi a nan, wato an taɓa 'yar man taka ko?" Ya suri buta da sauri yana faɗin, "Ni fa bayan gida zan shiga," ya nufi banɗaki. Ta bi shi da kallo har ya shige sannan ta koma ciki. Salim ya leƙo yana hango ƙofar ɗakin sai ya tabbatar sun yi nisa a hirar Aimana. Don haka ya fito yana sanda ya nufi ƙofar fita ya zara sakatar a hankali ya nufi waje. Duhu ya sanya da ƙyar yake ganin gabansa. Ya ɗauki sauri har da ɗan gudu yana ƙwala mata kira don bai hango ta ba. Ta ɗan yi nisa da gidan tana tafe a kiɗime tana kuka cike da tsananin tsoro da firgici. Ta jiyo ana kiran sunanta. Ai kuwa ta ce ƙafa mai na ci ban baki ba, domin ta yi zaton yaran Amjad Khan ne suka biyo ta. Salim ya hango ta tana falla gudu, ya bi ta da gudu yana ƙwala mata kira. Ya sanar da ita shi ne fa, amma da yake ta rikice ba ta tsaya ba. Har ta wuce ƙofar gidan nasu saboda tsabar ruɗewa. Cin karo da wata bishiya da ta yi ne ya taka wa gudun nata birki.
Domin zubewa ta yi wanwar a tsakiyar titi ta kasa tashi sai kuka. Salim ya iso da gudu yana haki. Cikin kuka ta ce, "Don Allah Jabbar Amjad Khan ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara faɗar kai ne ka kashe shi ba." Dariya ta cika Salim, ga haki ya hana shi magana. Ganin ta yunƙura a firgice za ta ci gaba da zabga gudun ya sanya ya cafki hannunta. Abin da ya ƙara firgita ta ta zunduma ihu. Da ƙyar ya daure ya ce, "Ke ki yi shiru, ni ne fa Salim ne." Ta yi ajiyar zuciya tana ƙoƙarin mai da numfashi, domin ta gano muryarsa shi ne ɗin. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Na yi zaton ko su ne suka biyo ni ne." Salim ya yi murmushi ya ce, "Ga ki da nacin kallo amma har yanzu ba ki fahimtar fim ɗin da kike kallo. Shiri ne fa ba gaske ne ba. Amita bai mutu ba, ki bari gobe a sanya fim ɗin Kurban za ki gan shi." Ta yi ajiyar zuciya, "Da gaske kake yi Salim? Amma fa na ga ya faɗi har jini yana zuba ta hancinsa fa." Ya ce, "To ai mutuwar wasa ce ba gaske ba, mu je na raka ki gida. Saboda tsabar tsoro har kin wuce gidan ma." Ta juya suka koma hanyar gidan yana ƙara kwantar mata da hankali a kan Amita bai mutu ba. Malam Lawal ya fito daga turakarsa ɗauke da buta da zummar zai zagaya bayan gida. Aimana ta turo ƙofa a hankali ta shigo babu ko sallama tana sanda. Mamaki ya cika shi ya doka mata tsawa da ɓacin rai. "Ke Aimana, daga ina kike haka da daren nan?" Ammatu mahaifiyarta ta fito daga ɗaki da sauri tana faɗin, "Ni na aike ta siyan maganin sauro." Ta kalli Aimana wacce ta saki ajiyar zuciya da jin daɗi ta ce, "Ban samu ba inna, duk sun rufe kantunan nasu." "To maza wuce ki kwanta, na duba sauran na jiya." Aimana ta wuce da sauri ɗakin da ya kasance nasu ne. Ammatu ta koma cikin ɗakin ba tare da ta ƙara kallon inda malam ɗin yake tsaye yana kallon su da mamaki ba. Domin ya jima a gidan amma bai ji sanda Ammatu ta aiki Aimanan ba. Amma ya iya da ransa. Haka ya shige ban ɗakin daidai lokacin da Aimatu ta faɗa ɗakin da Aimana ta shiga. Tana ta gyara shimfiɗarta ta kwanciya. Ta isa da sauri ta kai mata rankwashi tsakiyar kanta. Ta noƙe tana ihu da ƙoƙarin toshe baki. Cikin raɗe-raɗe ta ce, "Ban hana ki kaiwa dare gurin kallo ba. Yanzu ba don na yi wannan ƙaryar ba da me kike son na kare kaina gurin malam har ni zai haɗa ya balbale." Cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri inna, wallahi ban san dare ya yi haka ba." "Yaya za ki san dare ya yi tunda hankalinki bai tare da ke? Na rasa jaraba irin ta kallon ki Aimana. Na ce da kin ji sahu ya fara ɗaukewa ki dinga dawowa gida tunda ba za ki iya haƙura da kallon nan ba." Da sauri ta ce, "To inna, ba zan ƙara ba Allah." Ta juya ta fice da sauri saboda jin buɗe ƙofar malam da ta yi. Alamar ya kammala biyan buƙatarsa. Aimana ta koma ta kwanta amma zuciyarta fal da tunanin Amita da aka kashe. Duk da Salim ya tabbatar mata da wai bai mutu ba. A can ƙasar ranta tana addu'ar Allah ya sanya su samu kuɗi su sayi talabijin da bidiyo a gidansu su ma. Da safe tana idar da sallah kafin ta tashi shirin tafiya makaranta, ta ɗaga hannu tana roƙon Allah abin da ta saba kullum. Wato Allah ya baiwa babansu kuɗin su ma ya sai musu talabijin su kwana suna kallo. Sannan ta tashi ta shirya ta sanya kayan makaranta ta amshi kuɗin makaranta. Ta wuce da sauri. Innarta na yi mata a dawo lafiya. Hajiya Inna tana ta ƙoƙarin haɗa wa yaranta kayan kari. Aimana ta shigo da sallama ta ɗaga kai ta kalle ta. Kafin ta ce wani abu, Aimana ta isa kusa da ita ta zube bisa gwiwarta tana faɗin, "Hajiya Inna, ina wuni?" Hajiya Inna ta yi murmushi tana faɗin, "Wuni ko kwana Aimana, ko kin manta safiya ce yanzu?" Salim ne ya fito daga cikin ɗaki yana sanye da kayan makarantar boko, farare na 'yan sakandare. Ya ƙura wa Aimana ido yana kallon ta da mamaki. Aimana ta yi murmushi tana faɗin, "Na manta daman cewa ne bari na shigo na yi miki wanke-wanke Hajiya Inna. Suna ina na miki?" Hajiya Inna ta kuma fashewa da dariya tana faɗin, "Wallahi ba don Allah ake son yi mini wanke-wanken nan ba sai don an jima a yi kallo. To idan kin tsaya wanke-wanken makarantar kuma fa Aimana?" Aimana ta yi shiru tana susar ƙeya da kunya a idonta. "Ai ban yi latti ba, da wuri na fito." "Tsaya na tambaye ki, kafin ki fito kin yi wa innarki wanke-wanke Aimana?" Ta waro ido waje tana kallon Salim da ya tsare ta da ido da kallon tuhuma. Sannan ta kaɗa kai da damuwa. Hajiya Inna ta ci gaba da magana. "Yanzu lokacin neman iliminki ne Aimana. Ya kamata ki mai da hankali akan karatu ba wani abu ba.
In dai kallo ne zan bar ki ke anjima ko ba ki yi min wanke-wanke ba. Maza tashi ki tafi makaranta kada ki yi latti. Ta miƙe da sauri tana murna tunda Hajiya Inna ta ba ta tabbacin za ta yi kallo yau, babu tsangwama. Ta fice tana murna da farin ciki. Hajiya Inna ta kaɗa kai tana faɗin, ban taɓa ganin mutum ma'abocin son kallo kamar yarinyar nan ba. Sai ka ce domin kallo aka haife ta. Ta ci gaba da aikinta tana mita. Salim ya koma ɗaki da sauri ya ɗauko jakar shi ya kalle ta yana faɗin, Hajiya Inna zan tafi makaranta. Ta kalle shi da mamaki, kamar baka karya ba fa Salim. Ya yi yaƙe, ina da jarabawar gwaji, ga shi ban yi karatu daren jiya ba, saboda bacci da ya ɗauke ni, sai na dawo. Ya nufi ƙofa da sauri ba tare da jin amsar da za ta ba shi ba. Ta bi shi da kallo da faɗin a dawo lafiya. Yana tafe ya amsa da amin. Ya fice ya ɗauki hanyar da ya san tana bi. Can ya hango Aimana tana tafe a titi tana waƙa da rawa. Lokaci zuwa lokaci takan tsaya ta yi rawa ta yi juyi sannan sai ta ci gaba da tafiya. Ya yi dariya yana kaɗa kai ya bi ta da gudu yana ƙwala mata kira. Lokacin ta wani gantsare wai dole tana gwada rawar Hema Malik ta fim ɗin Sholay. Ta waigo ta hango shi sai kunya ta kama ta. Ta tsaya cak ta rufe idonta tana dariya. Ya ƙarasa kusa da ita ya sanya hannunsa ya buɗe fuskarta yana faɗin, bai kamata ki ji kunyata ba, tunda dai ba kya jin kunyar mutane kina tafe kina rawa da waƙa a kan titi. Sai ka ce wata ɓera ko? Ta yi murmushi tana faɗin, na daina ba zan koma ba. Haka kike cewa kullum kuma ba dainawar kike yi ba. Shi ne har da zuwa gidanmu wai za ki yi wa Hajiya Inna wanke-wanke ko? Allah idan kika yi wasa sai na je na gaya wa babanki da hedimasta ɗinku abin da kike yi. Gwara su zane ki tunda kin fi son kallo a kan karatu. Ta waro ido waje a firgice da fargaba tana faɗin, don Allah ka yi haƙuri wallahi ba zan kuma ba na daina. Ga ta da rawar kai ga kuma ɗan banzan tsoron tsiya. Kamar ya fashe da dariya amma gudun kada ta ɗauka da gangan yake ya sanya ya ƙara shan kunu ya ce, shi kenan na ƙyale ki yau dai. Amma idan kika ƙara gobe sai na gaya masa kin yadda? Da sauri ta ce, i na yadda ba zan ma ƙara zuwa ba Allah. Ya kaɗa kai, shi kenan wuce mu je na raka ki makarantarku sai na wuce tawa. Suka rankaya suka tafi suna hira. Har ya kai ta ƙofar makarantarsu ya zaro naira guda ta takarda ya miƙa mata yana faɗin, ki ƙara kashewa idan an fita tara. Ta amsa tana murna ta nufi cikin makarantar da sauri. Tana ɗan yin nesa da shi ta fara taka rawarta da waƙa. Ya kaɗa kai yana murmushi, mai hali ba ya fasa halinsa. Ko a ajin ma ita ce mai baiwa 'yan ajin nasu labarin fim kala-kala. A zagaye ta maza da mata kamar masu ɗaukar darasi. Dukkan abin da ake a cikin fim ɗin sai ta gwada musamman idan aka zo gurin rawa da waƙa. Yanzu za ta miƙe ta fara takawa kamar 'yar rawa. Har suna suka sanya mata wai Aimana rawa. Shekara kwana. Aimana tana girma ɗabi'unta na son kallo na ƙara fitowa. Zuwa yawon kallo kuwa ko babanta zai kashe ta sai ta je. Ta gwammace idan ta dawo a doke ta. Lokacin da ta shiga aji uku a makarantar gaba da firamare sakandare, lokacin Salim yana aji ɗaya a jami'a, abin ya faru. Akwai wata amarya da aka kawo kusa da gidansu. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.